To, a ranar Alhamis 2 ga watan March na shekara ta 2023 nan da muke ciki, da safiyar Allah da misalin ƙarfe 7:30, mun samu rahoton cewa 'yan ta'adda ɗauke da bindigu sun shiga garin Yasore kuma suna harbe-harbe. Kuma a dalilin haka aka sanar da mu, DPO na Batsari ya jagoranci 'yan ƙungiyar Civilian JTF, wato 'yan vigilante, inda suka tafi wannan gari kuma sun yi artabu, sun yi karan batta da waɗannan ɓarayi, kuma Allah ya ba mu nasara. An kashe mutum biyu daga cikin waɗannan ɓarayi, kuma an samu bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da magazine, wato abin ɗaukan harshashi guda biyar, wanda yake ɗauke da harshashi 97 na bindiga ƙirar AK-47. Sannan har ila yau an sami wasu wayoyi na Itel guda biyu da kuɗi naira 2,580 da layu a cikin wata jaka, har da wani abu mai kaman gyale wanda ake rawani da shi, wanda suke rufe fuska. Kuma lallai saboda binciken da muka gudana a wannan wuri, mun ga inda jini ya kwaranya, kuma a dalilin haka muka tura 'yan sanda wanda suke bincike a gefunan daji domin gano sauran gawawwaki ko kuma su waɗannan 'yan ƙungiyar 'yan ta'adda waɗanda suka samu arcewa da harbin bindiga. Kuma a wannan gaba rundunar 'yan sanda take kira ga al'umma, musamman waɗanda suke zaune a wannan yanki, da zarar an ga wani da wani mugun rauni wanda ba a yarda da shi ba, lallai a sanar da ofishin 'yan sanda mafi kusa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, CP Kolo Yusuf, ya yaba da wannan bajinta da waɗannan jami'ai suka yi, kuma ya yaba musu, kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na cewa lallai a dage dantse har sai an kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a jihar Katsina.